Yana yawo, ka rasa wannan ne kamemmen da aka kama ko dai aka yi. Ba haka ake cewa ba, wai an gaishe yana liƙe dala, liƙi da dala. Eh, yanzu fa wannan ƙasar idan yau da za a ɗauki naira miliyan 100 a ba wani malamin addini, sai mu ci gaba da zagin shi. Mu za mu zagaye da kanmu ma, ko ba ba? Ba kwanan nan wani ya fito yana sharri ga malamai ba, duk da dai Allah ta'ala ya kunyata shi, masana sun fito sun ƙaryata shi. Wani wannan ɗan Bello ya samu matsala, ya samu zamiya. Ba a cin mutuncin malamai. Wai malami, ka duba shugaba irin Sheikh Abdullahi Bala Lau, wai naira miliyan 130 da nawa ne? Miliyan 130 da mu ɗauka ma da 40. Menene? Duka nawa take? Duk ya rasa abin da zai sai wannan. Eh? Ka duba ƙasar nan fa, da ba a yi ba. Mai kamfanin ya fito ya ce shi kamfani nashi ne, shi aka ba aiki, ba ruwan Balalau. Sai dai shi ma ɗan lau ne, kamar yadda Sheikh Bala Lau yake ɗan lau, shi ma mutumin ɗan lau ɗin ne. Amma dai wannan abin da shi ɗan Bello yayi, ai kaga da gangan yayi, ba za mu ba shi uzuri ba. Dalili kuwa, wai fa har PhD gare shi, digiri 3. Ni ban taɓa ganin wanda digirin sa bai masa rana ba irin ɗan Bello. Ga digirori amma sakarai ne. Kawai sai fito a wawa, wai dai yana kwaɗayin sai ya ci mutuncin malami. Yanzu don Allah, ni da kuke gani nan zaune, in dai ba kun rena ni ba, ni ban fi ƙarfin miliyan 150 ba, a ni ba ban ita ɗan kashi. Saboda Allah, yanzu da wani zai jefe ni da naira miliyan 200, ya kamata ku taya ni murna, ya wuce in sai masara. Mutum sama da 50 nake ciyarwa a rana sau uku, sama da mutum 50 a gidana. Dan an ban miliyan 200, da Allah kwana nawa za ta yi? Bare shugaba Balalau, duk sanda ka je ofishinsa masu kawo koke sai dai ga wanda zai iya gani daban-daban, kowa da matsala. Kai ko mu ɗin nan ana zuwa gidajenmu neman taimako da kawo bukatu, bare mutum shugaban Ahlus sunna na Afirka. Wannan ba daidai ba ne abin da matasa kuke yi na neman aibin malamanku. Nawa aka ba Rara? Ka duba Rara fa, Rara ɗan waƙa, amma yawo yake da 'yan sanda da manyan motoci na miliyoyin kuɗi. Ko kun sani abin da nake faɗa. Yanzu don Allah, da Rara wanda yake cewa arewa na godiya, wannan kashe-kashen fa da ake, wannan kashe mutanen da ake, Rara yana waƙa yana ce arewa na godiya. Ana kashe mutane, Rara yana cewa arewa na godiya. Ana talauci arewa, Rara yana cewa arewa na godiya. Ana cin mutuncin mutane, har yanzu kuma yana arewa na godiya. Ba dai shi an bashi kuɗi ba, wani yana so ce mu wai Rara na da kirki, yana raba mutane tankeji na shinkafa. Kuɗin da aka bashi, ka san nawa ake dirka masu? Wannan wulakanci ne. Malamin addini shi kake tuhuma wai ya cinye naira miliyan 100, in dai banda kana son sai ka ci mutuncin malamai. Wai an bashi kwangila bai ba. Kuma mutane suna ga malami bai cancanci kwangila ba. Don Allah, in ka san inda za a ban kwangila, don Allah ka kai ni. Ni wallahi zan yi kwangila, dan kwangila ne. In dai ka san inda za a yi kwangila, ni ka kai ni.
Ni abin da na fahimta kamar yan ana so amfani da shi.
Siyasa ce ake yi ta 2027. Idan ba ku gane ba, an fara tuni. Ana ganin malamai na da tasiri a siyasa, sai aka fito da waɗannan yara don cin mutuncin malamai. Idan kana hawa TikTok, akwai shafuka da aka ƙirƙira musamman na matasa 'yan boko don cin mutuncin malamai. Mu muna kallon su a TikTok. Akwai wanda zan yi awa 2 ina bin su, ba abin da suke, kuma malaman sunna kaɗai suke zagi. An ɗauke su haya ne, mu muna kallon su. Ana ganewa, akwai wanda ya ɗauki hoto na ga da wannan kayan ya liƙa, mun yi maganganu ci wallahi duk ƙarerai da sharri. Duk maganganun da aka yi ba su, kawai abin da ya ga dama yi. Haka suke. Haka kuma suke wa malamai, ba tarbiyya. Ba tarbiyya. Nawa kuka ba malaman naku? Nawa kuka ba malaman? Me kuke wa malaman ku ne? Wai malami, me kuka ɗauki malami ne? Shi ba mutum ba ne? Bai cancanta ya ci abinci mai kyau ba? Riga mai kyau wani zai ɗinka ya ba malami sadaka. In malamin ya sa rigar ta mai kyau, to bala'i ya tashi. Kaga wa'annan malaman ba tsoron Allah, ba gudun duniya. Wato gudun duniya shine tafiya tsirara saboda jahilci irin naka. Ba shi ba ne, ba shine gudun duniya ba, ba shi ba ne.
Wasu da suke kare shi malam cewa shi ne suke cewa ai bai kamata malam ya anshi kwangila a gwamnati ta ba shi kwangila sai ya ga hankalin tsada.
Eh. Jahilci ne.
Shi ne nake cewa to yanzu kenan Annabi Yusuf shi da aka ɗauke shi, shi kuma me ya yi?
Wato mutane ba su san mafhum na malinta ba. Sannan akwai malamai masu kuɗi, akwai malamai manoma, akwai malamai 'yan kasuwa, akwai malamai 'yan kwangila. Ka je ka duba tarihin malamai, ka karanta abin nan Siyar A'lamin Nubala, ka ga manyan malamai masu kuɗi su baka ilimi su baka kuɗi. An lura? Manyan malamai masu kuɗi kuma malamai ne na gaske, kuma Allah ya ba su arziki. Don Allah bai takaita talauci kan malamai ba. Talaucin malamai ba wahayi ba ne. A'a, ba inda aka yi wahayi cewa malami zai talauci, ba inda aka faɗi haka. Jama'a muna ganewa? Babu. Amma ƙiyayya ce aka sanya wa yaran a zuciya game da malamai. An ɗauki hayarsu ne kafin 2027 su zubar da mutuncin malamai. Duk mun sani. Kuma malaman kaɗai na sunna su kaɗai suke laifi. Wallahi ba za mu daina zama cikin rufin asiri ba, saboda akwai bayan Allah na gari wanda ba za su bar malamansu su tozarta ba. Wani bawan Allah ne, na san malamin da ya ɗinka wa riga irin haka set 50. Abokin shi ne malamin kafin ya zama wani abu. Da ya zo ya zama wani abin da ya zama, ya ɗinka mai set 50, ya ce malam ka riƙa sawa. Yanzu kaga zai kwana 50 yana fitowa kullum da riga ce, eh malamai yau ya kai shekara guda yana fitowa duk kullum sai ya fito da wata irin kalar riga. Ba haka za su faɗa ba? Yanzu cikin almajiran da muke wa karatu irin wannan darussa, wani ba zai iya ɗinka ma wannan riga guda 10 ba. Dan wani ya ɗinka ma wannan riga guda 10 shikenan na zama ɗan duniya. Jama'a ko kun fahimta? Wa alaikum salam.
Ana haddada yan ɓangaranci gaskiya wanda suke ai ba wai suna yi ba ne ba kawai don siyasa.
Eh.
Suna yi ne don ɓatanci, don kuma su yi abu da take kamar da suke magana da talaucin malamai.
Eh.
Ai wancan tsarin su ne da suke da shi don dole sai an talauta mutane, an bai da addinin sa, an yi ba da, an nuna ba isa ba. Tunda wannan rayuwar su ce kowa ma ya kan baka ya kamata baka zama su ba.
Haka ake so. Eh.
In kai kana mai kyau, kana wanda Allah ya ce da manzansa, to ka zama makiyin su.
Eh. To wannan matsala dole kamar ku matasa 'yan boko, muna kira gare ku tashi tsaye, musamman waɗancan ai matasa ne 'yan boko wanda na ba da misali suna da shafuka a TikTok. Wallahi aikin su kenan wani lokaci kamar 24 hours duk sanda kawo za ga ɗayan su yana live program a TikTok. Kawai so suke su nuna maka malaman addini, wai idan baka attacking gwamnati kawai ka zama malamin banza. Duk wanda ya san wannan majalisin namu, ina jin ban san wata magana ba da mu ga gwamnati ba a dai wannan majalisin in dai ya zo. Amma kuma mu tsarinmu na Ahlus sunna shine adalci. Idan mutum yayi abun kirki sai mu faɗa yayi abun kirki, mu mashi addu'a Allah ya sa ya ɗore. Kuma shine karanta wa Ahlus sunna. Kar ka zama kullum idan misali mutum ya zama duk alherin sa ba zan faɗa ba kuma ba zan gani ba, yanzu na koma siyasa kenan. Dan siyasa ne bai faɗin alherin dan uwansa. Sai na babu misali da wasu bayan Allah da suka yi aikin alheri. Ana ganewa? Aikin yanzu misali ka ɗauki jihar Kebbi ala sabilil misal. Gwamnan jihar Kebbi, mu a matsayin mu na malaman addini masu karantar da addini, tunda haka za mu faɗa, tunda aikin da muke kenan masu wa'azi, ba abin da za ka yi kai ya burge mu kamar addini. Gwamnan jihar Kebbi ya ware masallatai guda 100, masallaci guda 100 ya mai da su masallatai na zamani, ginin zamani, an musu hidima, masallaci 100. Don Allah karamar magana ce? Gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, masallaci 100. Wai wasu na mai raddi wai ba gyaran masallaci aka kawo shi ba. A'a, mu gyaran masallaci muka kawo shi. Farkon abin da muke so shugaba ya mana shine kula da addinin mu. Farko ya kula mana da me? Addini. Sannan ya gyara makarantu. Gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Yanzu gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya fito ya shafa wa idonsa toka, ya yi watsi da maganar ECOWAS akan maganar wannan blasphemy kuke cewa ko me batancin nan, ya nuna bacin rai, bai tare da ECOWAS, yana tare da kare mutuncin manzon Allah. Shin ma yaba masa ko ba za mu yaba masa ba? Mu aje musulmai, mu ɗauko wanda ba musulmi ba. Ministan Abuja Wike, in dai kana garin nan zaka yi adalci, don Allah yana aiki a garin nan ko ba yi? Garin nan ya ci gaba zuwan Wike ko bai ci gaba ba?
Ni na faɗi wannan kuma yana maimaitawa. Wata 8 na Wike ya fi shekara 8 na wancan ɗan uwan namu. Wannan ina dan zan maimaita gaban Allah, wannan kujerar da na zauna zan maimaita gaban Allah. In dai kana magana aiki wa gari, yi wa gari aiki, wata 8 na Wike ya fi shekara 8 na wancan ɗan uwan namu da ya sauka. Shekara 8. Bai amfani al'umma ba, bai amfani addini ba, bai amfani kansa ba, bai amfani kowa ba. Shekara 8 sai da ta wuce a banza. Shi kuma wannan sai ya zo, duk inda ka shiga sai ka ga aikin Wike. Shin dan Wike baya musulunci, ya dace in kulla masa sharri? Me yasa Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu? Mu abin da muke so shine in mutum yayi na ƙwarai a ce yayi me? Yayi na ƙwarai. Duk da yana da ɓangarorin da muke sukarsa shi Wike. In ya soki addinin mu ma mu soke shi. In ya zagi iyayen mu mu ma mu zage shi. A ƙwarai kuwa, da ruwan mu da shi. Iyayen mu sarakuna ai ba a taba su, in ka taba su taba ka za mu yi. Amma in ana magana adalcin aiki za yi masa adalci. Jama'a ko kuna fahimta? In ka ɗauki wannan gwamnati umuman wadda take yanzu, wallahi tunda ta zo muke shan wahala. Tsadan man fetur, tsadar abinci, tsadar kaza, tsadar kaza. Ba mun faɗi haka ba, ya fi a ƙirga. Amma akwai abin da suka yi muka yaba musu. Menene suka yi? An ɗan samu sauƙi a tsaro farkon zuwansu. Allah ya sa an samu sauƙi dalilinsu. Sai mu ce ba a samu sauƙi ba? Sai mu musu rashin adalci? Akwai daidai a ciki? An samu sauƙi in ba watan nan ba da na ga abubuwa sun fara ɗan tasowa. Me nake so din kawo? Musaba da yin adalci ga kowa, ko addinin mu ya saba kuma ko da aqidar mu ta saba. Kuma ina jin a nan ne na muku bayanin me yake tafiyar matasa ko? Nace ina ciki. Me yasa ba ni so a ban labari? Aka ce ana tafiyar matasa ko jam'iyyar matasa, na shiga ciki. Kuma ake tafiya da ni. Daga cikin abin da na gaya wa tafiyar matasa, matuƙar muna so mu yi tasiri mu kiyaye cin mutuncin dattawa. Dan ba sai ka ci mutuncin dattijo ba, ko musulmi ko ba musulmi ba, kafin zaka ɗaukaka. Wannan ba daidai ba ne. In dai muna so mu yi ƙarko a tafiyar matasa, mu kiyaye mutuncin dattawa. A tambaye su in ban faɗa musu wannan ba. Abu na biyu, na ja kunnen su cewa mu kiyaye mutuncin malamai. Har duniya ta nade mutane ba za su daina ganin mutuncin malami ba. Kana ba kanka wahala ne kace sai ka zubar da mutuncin malami. Kana ba kanka wahala ne. Don haka in muna son tafiyar matasa ta yi daraja, sai mun nemi haɗin kan dattawa, sai mun nemi haɗin kan malamai, sai mun nemi haɗin kan wa'innan tsoffin 'yan siyasa. Suna da ilimin da za su ba mu. Jama'a muna ganewa? Tafiyar matasa ta ɗauko farin jini, ta ɗauko samun karɓuwa. Rana ɗaya ɗan Bello ya rusa tafiyar matasa. Ban tsammanin wani matashi mai lafiyayyen hankali ana zagin ubansa, ana zagin dattawansa, ana zagin malamansa zai ci gaba da yin abin da mu ba za mu yi abin da ake zagin iyayenmu ba, ba za mu yi abin da ake cin mutuncin malamanmu ba. Shine matsayinmu. Idan za a daina a tsaya a nemi ƙuri'a, a nemi jama'a su zaɓe mu a matsayinmu na matasa mu kawo sauyi, ina tare da abu. Ko ba haka ba? Idan kuma za a zagi iyayen mutum ba a hau ba, za a zagi malaman mutum ba a hau ba, kai malam idan aka hau Allah kaɗai san cin mutuncin da za mu fuskanta. To da haka ɗan Bello ya rusa tafiyar matasa, ya ji mata raunin da yana da wahala ta warke, yana da wahala ta farfado. Kuma wannan maganar sai kaga ta je ta dawo. A ran da aka zo zaɓe nan ne su tafiyar matasa za su gane lalle mutane suna ganin mutuncin malamansu. Ba daidai ba ne. Muna gane wannan? Ba daidai ba ne. Malamai suna da kuskure, amma don Allah shekara nawa suke koyar da mu addini, nawa muka biya su, me muke ba su? Kaɗai kuskurensa aka ce mu kalla. Duk mutumin da aka ce a duniya kuskurensa kaɗai za a kalla, don Allah wane ne zai sha a cikin mu? Eh? A ce kawai kurakuranka kawai za a kalla banda daidanka, akwai wanda zai tsallake? Wace irin rayuwa ce wannan haka sai an ci mutunci masu mutunci dan ana so a yi siyasa? Haka ya kamata? Jama'a muna gane wannan? Ko ba ka san mutum, ko ba ka tare da mutum, idan ya yi abin kirki ka yi masa adalci. Muna so mu saba da wannan. Kuma abin da ya shafi ƙasar mu, mu ya shafe mu. Ko aka zo aka yi wannan rashin kan gado. Allah ka gyara zuciyarmu. So a dunkule dai mu sani cewa wannan ƙasa ta mu ƙasar mu ce Najeriya. Idan za mu haɗu a magance matsalar ƙasar nan, mu haɗa kai a magance matsalar ƙasar nan ba tare da cin mutuncin malaman addini ba. A ɗauki haya ku don ku zubar da mutuncin malamai, kuna ɓata kanku lokaci ne. Malami ba annabi ba ne.
Malami ba ma'asumi ba ne, ba malamin da baya saban Allah. Ko ba haka ba? Yanzu nan da nake zaune ina muku karatun nan, kila na fi ku saban Allah. Ba mamaki na fi ku sabawa Allah. Amma kuma Allah ya rufa min, ku ba ku ganin saban Allah. Kai ma kana da naka saban, Allah ya rufa maka ba mu gani. Ba shikenan ba? Da Allah zai buɗe na kowa, ba za mu iya zama da juna a nan ba. Haka ne ko ba haka ba? To a ce kai baka da aiki, baka da aiki. Sheikh Balalau yana shugabancin Izala tun yana da bakin gemu. Yau gemu yayi fari saboda pressure ta al'umma. Ai ba wasu shekaru gare shi ba can. Mutumin da zai zo ƙarƙashinsa a tarawa marayu a Abuja kawai naira miliyan 90, naira miliyan 90 a raba musu. Yana da wahala a wata uku Sheikh Abdullahi Balalau bai aurar da marayu mata ba. Ya sa su makaranta su haddace Qur'ani, ya aurar da su, ya musu kayan ɗaki, a biya sadaki, a yi musu auren mutunci, kuma a riƙa bibiyar lamarin marayun. Don Allah nawa aka yi? Dan Bello ya fito ya faɗi wannan? Yanzu ko da yana ya ci miliyan 130, sai mu ce kila aikin marayu ya saka. Sai mu bar magana a haka. Ya cinye miliyan 130, kila ya sa aikin marayu. Wanda aka tara marayu miliyan 100, miliyan 200, miliyan 90, ya raba musu, ya ƙara da nashi, shine kuma zai dawo cinye miliyan 100. In dai banda an shirya ku ne nan cin mutuncin malamai, ba za ku kai labari ba, wallahi ba za ku yi daraja ba. Mu malamai suna da mutunci a gurinmu, sun nuna mana waye Allah, sun nuna mana waye manzon Allah, mun gane Allah, mun gane manzon Allah. Don haka in sun yi kuskure Allah ya yafe musu. Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan sahabbai, bayan magabata, yaquluna suna cewa rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina, ka gafarta ma ƴan uwanmu allazina sabaquna bil imani, wanda suka riga mu a wajen imani. Na baya yana wa addu'a, yana wa na gaba addu'a ƙwarai ne, inda kai mumini. Allah ka samu cikin waɗannan. Da haka ƴan uwa abubuwan suna da yawa, Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Sai mu tashi a na biyar ko? Sai mu tashi akan khamisan kenan ko? At-tarafu sababun lil qu'udi an al-a'mali salihah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.